أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A mai girma shugaban wannan taro, bisa sahalewarka ina neman a yi min afuwa, ba sai na bi dogon tsawon wato jawabi na gaishe-gaishe na wato manyan mutane da suke wannan tebur kamar yadda aka gabatar da mu baki ɗaya. Ina neman sahalewa bisa haka. Ina yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan katafariyar rana mai albarka kuma mai tarin wato nasara. Wato hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano hukuma ce da aka samar da ita domin ta saka idanu da tsabtace abubuwa da suka shafi harkar fasaha, wato ta ƙirƙira ta harkar fina-finai da waƙe-waƙe ta ɓangaren nishaɗantarwa. Wannan hukuma ta ɗauki tsawon lokaci, wadda ita ce ta farko gaba ɗaya a Najeriya da aka fara yi tun kusan 2001. Ta ɗauki tsawon lokaci tana ƙoƙari ta ga ta kawo gyara da tsafta a cikin harkar wato adabi na ɓangaren fina-finai har ma da rubuce-rubuce. Daga lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara cewa na zama da ɗaya daga cikin ko kuma shugaba na ita wannan hukuma, a matsayina wanda ni duk wanda ya sani producer ne daga cikin masana'antar fim, da girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko ni daga cikin wannan tsari domin mu zo mu yi tsarin da zai zama cewa ƙorafe-ƙorafe da yawan maganganu da ake samu na al'umma akan yawancin wasu abubuwa da suke wakana a wannan masana'anta da wannan sana'a, an tsabtace, an gyara, kuma an fito da hanyoyin da za su bunƙasa wannan sana'a, saboda mafi yawancin da wanda suke sana'an nan matasa ne. To kuma yau abin yi ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, a duk duniya yana da abun yana da wahala. To don haka duk lokacin da aka samu abin yi, ita gwamnati takan yi ƙoƙari ta ga ta alkinta, ta nagarta abin nan ba tare da wani ya zalunci wani ba, ba tare da shi kuma wanda yake an zalunce shi ba. Shi yasa a lokacin wannan gwamnati aka buɗe ita wannan wato hukuma ta tace fina-finai. Da gaba ɗaya mu 30 ne, har ma sojoji har kowa, kuma muna kula da Kano, ba zai yi ba. Da haka muka buɗe wannan aikin saboda ana nuna fina-finai da daddare a local government. Ya kake tsammani ina Kano a nan sannan zan san abin da yake faruwa a Doguwa ko Tudun Wada ko Kunci ko Tsanyawa ko kuma in ce Takai? Da haka muka yi ƙoƙari muka fito da tsari, tsarin da zai wato samar da liaison officers, wato wakilai na ƙananan hukumomi waɗanda 'yan wannan ƙaramar hukuma ne, wanda dama ma'aikata ne suna cikin community development na local government. Aka samar da su, kuma gwamnati sai musu babura da kayan aiki, wanda ga su nan duk wanda ya gansu zai gansu da kayan su koraye falmaran na dakarun kuma ta. Wa'annan aikin da muke da su ya sama mana sauƙi wurin aiki ta wajen daƙile duk wani abu da yake da matsala a tattare da mu. In fim ne ya fita wanda mu ba mu tantance shi ba, cikin kankanin lokaci za mu iya daƙile shi bisa haɗin gwiwa ta jami'an tsaro, wanda dare da rana kullum tare muke aikin nan da su, wanda duk wani abu da za a buɗe kamar gidan kallo, dole sai mun samu jami'in tsaro ko batura wato tsaro na wannan karamar hukuma ya tabbatar mana da cewa wannan gida ko wannan waje ya kamata a yi. To ana samun rikici da rigima ta wajen harkar kasuwanci, sannan kasuwan nan tana yin ƙasa kullum, mutane kuma suna ƙara yawa a cikin masana'antar nan. To mu haƙƙinmu ne bayan mun tace mun ce ka bar kaza, mu fito maka da hanyoyin kuma da zai bunƙasa sana'ar taka ta yadda sana'ar ba ta lalace ba. Shi ya sa ma muka ware, wato muka ce a rerayo mana tun daga ward suwaye masu downloading.
Babu wani mai downloading in dai yana yi a local government ɗinsa, saboda 'yan garin muka ɗauka a matsayin jami'ai na aiki na aikatan hukumar tace fina-finai. Don haka da muka gama rairayewa, sannan muka zo muka kaddamar da wannan kwamitin. Sannan a nan kowane jami'in karamar hukuma mun ce ya taho da sakatare da ciyaman na masu downloading na wannan wato karamar hukuma, domin su ji kuma su je su aiwatar, su gaya wanda za su yi wannan abin nan din. Domin kullum fita kame ake. Akwai waɗanda ma sun zama suna sojan gona su ba, amma sai su fita su ma su tafi kaman Paris, a je a kamo, a yi ta rigingimu da shauransu. To shi yasa hukuma gwamnati ta ga cewa ba za a zuba abin nan idanu ba, domin wata ran za a iya zuwa a yi fada ko a yi rigimar da abin da a yan downloading ba ne huruminsa ne su ƙara fito da wasu hanyoyi da za a bunƙasa wannan sana'a. Shi ya sama muka ɗauki kwamiti na layi, wanda muka dawo shi kwamitin ya nazarci ga abubuwan da ake samu na ƙorafe-ƙorafe, ga kuma yawan fina-finan da suke fita suna daƙile wato wannan kasuwa, sannan kuma suna hana samun yin fim don riba, wanda 'yan downloading idan fim ya yi yawa ba za su iya mallaka fina-finan nan gaba ɗaya ba, amma in an takaita fitar fina-finan nan za su mallaka, wanda ya fi kuma zai sami kasuwanci da riba. Saboda fim ba a yin sa don a ci abinci, shi fim ya fi ƙarfin abinci. Fim ana yin sa don a yi kuɗi, ba wai don abinci ake. Shi kuɗi ne kawai. Duk abin da yake na fasaha irin na harkar entertainment kuɗi ne. Duk wanda haƙili ba a iya ganin wannan kuɗin. Za ka ga ana cewa muna ganin fina-finanka ko muna ganin fina-finan, amma kai sai ga cewa to ni kallo ake ta yi, amma ni kamar ni ne kallo kallo din dan ka ba kuɗin. To amma da irin waɗannan hanyoyi da gwamnati ta fito da su zai sa a samu kyakkyawan tsari. Sannan bayan kwamitin layi da za a dinga fitar da fina-finai duk sati sati biyu, a kowace ƙasa tana da irin tsarin da ke fitar da fim. Don haka Kano State Government mu ma muka fitar da tsari, ba za ka zo ka saka mana fim ba kawai rututu. Yanzu hatta a certificate ɗinmu akwai yana ɗauke da cewa ba za ka saki fim ba sai ta wannan kwamitin layi, saboda zai ba mu cikakken damar da za mu tabbatar abin da muka bayar shine ya fita, ko ka je ka canja wani abu wanda kana canjawa. Allah ya taimake mu, hukuma ce da take da kotun tafi da gidanka har guda uku. Muna yi sai mu haɗu da kai a wajen kuliya. Don haka bayan wannan zai taimaka mana samar da tsaro da kuma tsari a gidajen kallo, wanda shi ma yana cikin kasuwancin da za a yi, wanda yanzu gwamnatin jihar Kano ta ware gidaje guda 520 wanda za ta inganta su, ta alkinta su, domin ta mai da su daidai ta yadda mutane za su dinga zuwa suna kallon bal da kuma waɗannan fina-finai, saboda matasa ne suke yin sana'o'i a cikin wannan. To bayan waɗannan abu, Attorney General, ga wakilin gidan yari, ga wakilin wato Director SS, shi wannan ɗin farin kaya nan, kai ka san idan aka ce maka ina gwamnati zaka ce ga ta nan. To yanzu wannan kwamiti dama hukumar tace fina-finai ta tabbatar da shi, ta ba shi lokaci. To wannan kwamiti muna ƙara tabbatar da cewa mun san zai taimake mu kuma zai taimaki gwamnati domin a yi abin da ya kamata, kuma a yi tsarin da zai zama ana fitar da fina-finai masu inganci, masu kyau. Wannan kwamiti ya zama kwamiti tabbatacce da za a ba shi lokaci mai lokaci wanda ba shi da naƙari domin a ci gaba da wannan abubuwa na tsari domin ingantawa. Na san cewa akwai mutane da dama da za su yi magana akan waɗannan abubuwa. Na ba da haske ne na dalilin yin wannan abu, wanda kuma dukkanin 'yan fim da wakilcinsu ake wannan abu. Don haka muna nan muna sa idanu, tun mutumin da zai fita ba zai fita kame ba sai ta wannan kwamitin. Babu wani fim da za a sake shi sai ya biyo ta wannan kwamitin. Babu wani mutum da zai hulɗa da gidajen kallo, dole ne wannan kwamitin shi zai ba da daftarin ya za a yi wannan tsarin. Ba wani abu muka yi ba domin mu kawo gyara, mu samar da control, sannan mu ga cewa mutanen da ake wakilta na malam Bahaushe da dukkanin al'ummar da ake wakilta ana wakiltar su yadda ya kamata. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi wanda suka ba da gudunmuwa har wannan abin ya kawo yadda yake. Sannan muna godiya da dukkanin jami'an tsaro da suka zo, kuma muna ƙara godiya akan ƙara tabbatar da haɗin kai na wajen yin wannan.